همزه ونفخه ونفثه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damansa ya sake ba mu dama, yau kuma gashi za mu yi darasi na farko a wannan littafi mai suna Tibbun Nabawi, wallafa ta babban malami al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah maɗaukin sarki shi mishi rahama. A wannan markazi na mai suna Darut Tauhid kenan, kamar yadda muka saba, dukkanin ranar Laraba muna gabatar da wannan darasi. Yau za mu fara littafi a farko. Muna 2 ga watan Rajab, hijira tana 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Desambar, miladiya tana 2025. Allah maɗaukin sarki shi muna rahama. Darasinmu na yau shine darasi game da Tibbun Nabawi, likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me fa'ida ta wannan likitancin? Shi a Tibbun Nabawi huwa ma warada an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min tawjihati tata'allaqu bis-sihhati wal ghiza, na daga wato shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take da alaka da kiyan lafiya da abincin da mutum zai ci, wal ilaji, da kuma magani. Wa huwa yajma'u bayna al-inayati bil jasadi war ruh. Wannan ya game kulawa da ainihin gangar jiki da kuma kulawa da ruhi. Domin an ce likitancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai takaita ba da likitanci na gangar jiki kawai, yana kuma haɗe da likitanci na ruhi, wanda wannan ya gaje da likitoci masu yawa, inda su galibin likitoci sun damu ne da gangar jiki. Me ke damun gangar jiki, ya za su yi kuma su ainihin warkar da wannan gangar jikin? Amma ya ce Tibbun Nabawi, kaga duka biyu kenan, za a kula da gangar jiki, sannan kuma za a kula da ruhi. Min abraz fawaidihi, yana daga cikin mafi bayyana fa'idodin likitancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ta'azizu sihhati al'amma, wato ƙarfafa kiyan lafiya na al'umma. Yahussu alal i'tidali fil akli wash-shurbi, annabi na kwadaitarwa akan ya kamata a samu daidaito da tsakaitawa cikin abin da ya shafi ci da sha. Wa yanha 'anil israfi, kuma manzo Allah yana yin hani dangane da banna. Wa yu'akkadu ahammiyat an-nazafa, annabi na ƙarfafa muhimmancin kiwon lafiya, tsafta, wan nizam fil haya, da tsari cikin rayuwa. Kina abin da mala yake so ya ce muna a nan shine, shi likitancin manzon Allah, abu na farko abin da ake so shine a ƙarfafa lafiyar al'umma. Ya za a yi a ƙarfafa lafiyar al'umma? Sai an kula da abin da za a ci. Bancin a shari'ance wannan abincin halal ne, sannan kuma yaya yake dangane da gangar jiki? Zai iya cutar da gangar jiki ko kuma ba zai iya cutar da gangar jiki ba? Ko kuma idan ya yi yawa ne zai cutar da gangar jiki, sai a rage. Idan ya yi kaɗan ne cikin gangar jiki zai cutar da ita, sai a daɗa. Haka kuma ɓangaren abin sha, da salon yadda ake ci da salon yadda ake sha. Sannan manzo Allah yana tsawatar da al'ummar sa dangane da ɓanna, kar a ci abin da ya huce iyaka. Sannan kuma annabi na ƙarfafa mahimmancin tsafta, domin ita ma tana taka rawa ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya. Da kuma sannan tsarin rayuwa, ya kamata a ce rayuwa tana a tsare, ka san me kake ci, kuma ka san me yasa kake cin abin, sannan kuma kana taƙaitawa gwargwadon yadda zai amfanar da kai, ba yadda zai cutar da kai ba.
Wannan ɓangaren farko kenan. Abu na biyu da likitancin manzo Allah yake fa'idantarwa shine alwiqayatu qabla al-ilaj, wato rigakafi kafin magani. Bi ma'ana, dukkanin abin da zai kai ka ka samu cutuwa, to ana ainihin hana ka zuwa ga wannan abu. Dukkanin abin da idan ba a kula da shi ba ana samun rashin lafiya, to manzo Allah sallallahu yana wato sawa a kula da wannan abu domin kada a fada cikin wannan rashin lafiya. Yad'u ila an-nazafati shakhsiyya, wato shi rigakafi shine yana kira zuwa ga tsabta ta gangan jiki, wal hifaza ala siha, da kiyaye lafiya, wal ihtiyati inda intishar al amrad, da kuma wato ka katangance mutane dangane da kada su dinga yada rashin lafiya daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan annoba ta zo da gari, to ku mutanen garin kada ku dinga fita daga cikin wannan gari, domin kada ku je wani gari ku kai rashin lafiya. Ku kuma waɗanda ba cikin garin ba, kar ku shiga wannan gari domin kar ku zo ku ainihin ɗauko wannan rashin lafiya. Kaga wannan yana ƙarfafa zancen malam na cewa akwai alwaqaya qabla al-ilaj. Sannan abu na gaba na uku shine istikhdamu ilajatin tabi'iyyatin, ana amfani da magunguna na ɗabi'a, shine abu na farko kenan. Misalul asli, ana amfani da magani na ɗabi'a kamar misalin zuma, wal habbati sauda, kamar misalin wato ƙwayar habbatu sauda, wat tamari, kamar misalin dabino, waswaki, kamar misalin yin aswaki, wal hijamati, kamar misalin yin wato ƙaho. Wannan duka yana daga cikin abin da likitancin manzala ya kunsa. Galibi manzala yana amfani da waɗannan abubuwa domin warkar da marasa lafiya, wato zuma ko habbatu sauda ko dabino ko aswaki ko kuma hijama wanda shine ƙaho. Kaga ita zuma ana amfani da ita domin warkar da rashin lafiya daban-daban. Rashin lafiyar ciwon ciki ne, rashin lafiya ce ta mantuwa, rashin lafiya ce ta menene, ana amfani da zuma wuri daban-daban. Da akwai malamin da ma yi littafi na musamman domin ya faɗi fa'idodin zuma. Sannan kuma Alkur'ani ya tabbatar da cewa cikin zuma akwai waraka. Sannan ga habbatu sauda wanda manzo Allah ya tabbatar da cewa tana amfani, tana da ainihin ɗauke da magunguna na kowane irin ciwo ma, sai dai kawai in baka sai da ake sarrafa ta ba. Manzo Allah ya ce al-habbatu sauda shifa'un likulli da, wato ita habbatu sauda waraka ce ga dukkanin rashin lafiya. Kenan malamai sun rubuce-rubuce game da alhabbatu sauda. Akwai wanda ya rubuta littafi su kutum da guda domin shi fa'idantar da magungunan da ake iya yi da alhabbatu sauda. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. Sannan ka ɗauki da biyu shi ma haka, ya tabbata cewa da biyun da ake ce ma ajawa, manzo Allah na cewa duk mutumin da yake karyawa da ɗa bakwai daga dabinon ajawa tun da sassafe, to ko da za a saka masa guba ko wani poison cikin abinci, da iko Allah ba zai yi tasiri a gangar jikinsa ba. Kaga wannan shi ma yana da alaka da kiyon lafiya. Sannan aswaki shi ma ba sai an tsaya ana bayanin amfanin shi ba, yana ainihin taimakawa ƙwarai wajen kiwon lafiya, yana kusar da rashin lafiyar da suke mankalewa cikin bakin ɗan adam. Sannan mun ka ɗauki hijama, shi kusan wato ƙaho, kusan kowane irin rashin lafiya akwai salon yadda ake yin ƙaho domin a warkar da wannan rashin lafiya. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Shi ma wani wato aiki ne wanda ya samo asali daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, aka yi masa ƙaho lokaci zuwa lokaci. Malamai sun rubutu dangane da yadda ake yin ƙaho kuma da fa'idodin ƙaho da yadda ake warkar da rashin lafiya kala-kala. Sannan abu na huɗu wanda yake daga cikin abin da ya fito hili na fa'idodin tibbun nabawi, akwai al'inayatu bis sihhatin nafsiyya war ruhiyya, kulawa da lafiya ta ainihin gangan, ta ainihin zati da ta ruhi, lahiya ta ainihin zati da ta ruhi, lahiyar zatin ka, rayuwanka da kuma ruhinka, ya za a ainihin warkar da kai. Misali, irin rashin lafiya da suke da alaƙa da shedanu wanda ba mawadda ba ne wanda ake ci ko ake sha, a wasu halittu ne wanda ba ma ganin su, suka yi tasiri cikin gangar jiki domin su cutar da gangar jiki.
To manzo Allah sallam a likitancin shi akwai kulawa da wannan ɓangare, min khilali dhikr wa du'a. A tsakiyar lokacin da ake yin zikirori da addu'o'i, to ana samun waraka daga abin da ke damun mutum na ɓangaren ruhinsa da ransa, mimma yuhaqqiqu at-tu'manina warraha, wanda wannan zikiri da wannan ambaton Allah da wannan addu'a suna tabbatar ma mutum samun natsuwa da hutu annafsiya na ainihin rayuwa. Sannan abu na biyar, akwai usulubu hayati almutawazin, tsarin rayuwa duba da wato daidaita ita wannan wato rayuwar. Yashmalu tanziman naumi, wanda ya ƙunshi wato tsara kwana. Ya kamata ce kowane mutum yana da tsari na wajen bacci, domin in yana son kada ya cutu. Don malamai su yi maganganu dangane da adadin baccin da ya kamata a ce mutum ya samu cikin ini. Akwai ma waɗanda suke tsara adadin bacci dangane da shekaru. Yaro ɗan ƙararrami ya fi buƙatar yawan bacci bisa ga babba, musamman jariri. Haka kana zama matashi, haka kana zama kana mayyanta, kana zama dattijo, har ka tsuha, akwai tsarin adadin baccin da ya kamata a ce kana samu a cikin awa 24, wanda likitoci na zamani sun yi kai kawo wajen awa nawa ne ya kamata a ce mutum ya samu da bacci. Wasu na cewa har awa 8. Malaman musulunci suna cewa awa 8 gaskiya sun yi yawa. Wasu sun ce ina laifi a samu 7, wasu na cewa 6, wasu na cewa 5. Amma magana ta gaskiya, awa 5 sun yi ainihin kaɗan. Kenan magana mafi daidaituwa shine kada baccin da mutum za shi dinga cikin awa 24 ya kasa awa 6. Lalle ya kamata ya haura ma awa 6, ko kuma alal aƙalla ko larura ya zama awa 6. Amma idan ana sa a samu bacci isasshe, shine a samu awa 7, su wannan sun yi. Kenan cikin dare ka gani awa 4 za ka yi, da safe ka yi guda, da ranar guda za ka yi, kai da ka sayar da za ka tsara ka samu awan nan 7 ko awan nan 6 a cikin awa 20 da ainihin 4. Sannan wal haraka, da yadda jikinka ya kamata ya dinga motsawa a cikin ini. Har motsin jikin mutum ya kamata a ce mutum ya kula, yana sport ko yana tahiya ko yana wani aiki wanda jikin shi na motsawa. Ya kamata kenan ka tabbatar da jininka na motsawa wajen yin wasu aikace-aikace. Sannan wal amal, da kuma gwargwadon aikin da ya kamata a ce mutum yayi, dole sai ka tsara. Wal mumarasatu ar-riyadiyyati al-khafifa, da kuma aiwatar da irin sportin nan sauƙaƙe, ko da cikin hilin gidanka ne, ka dinga yin wani marshi ko wani ɗan kai komo ko wani ɗan tuma da ya giya ko wani ɗan abu dai wanda zai za ka ɗan motsa jikinka har kai zuwa. To wannan yana daga cikin abin da suke taimakawa domin rayuwa ta ainihin samu lahiya. Sai tambihi: at-tibbun nabawi yu'addu tawjihatin amma wala yughni an istisharat at-tibbiyya inda al-haja. Shi tibbun nabawi wato wasu shiryarwa ne gamammi, wanda ba dole na ba a ce sai ka gaggame dukkanin wani ko ka takaita ga dukkanin abin da ya samu asali da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da wasfofin da manzo Allah ya tayi ga kansa, ga sahabbansa, sannan kuma ƙarshe duk wata wasfar da bata saba ma Allah subhanahu wataala ba, an kai ta akan ƙa'ida, akan lura da ya halatta ko bai halatta ba, to malamai suna riskar da ita a cikin abin da ya shahi tibbun nabawi. To wannan littafi da za mu karantawa, wanda ya rubuta shi shine al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan babban malami ba asali ya rubuta littafin tibbun nabawi ba ne kadai, a'a, littafi ya rubuta babba sukutum da guda, wanda a cikin wannan littafi sai ya ainihin ɗibi wasu babubuka na musamman domin ya bayani game da abin da ya shafi tibbun nabawi. Asalin wannan littafi ya samu asali ne daga cikin wani littafi nasa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wannan littafi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta shi ne a halin balaguro, a halin tafiya. Ya rubuta littafi a halin yana cikin halin balaguro, zai tafi wani waje, to duk iya zango sai shi rubuta abin da ya sawaka, duk iya zango sai shi rubuta abin da ya sawaka. Yayi niyyar zai rubuta duk gaba ɗayan shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa littafi ya zamanto babban littafi. Daga cikin wannan littafi ne aka tsakuro mana wannan a matsayin likitancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Ibn Qayyim Jawziya ya ainihin wallafa domin bayanin dangane da kiwon lafiya a musulunci. To kun ga ashe littafin ba asali ba littafi ne na wanda mai cin gishin kansa, a wasu babuka ne daga cikin littafin sa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya babban malami ne na musulunci, wanda addinin musulunci Allah maɗaukin sarki ya karfafe shi bayan annabin wannan addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da zaratan malaman da an kai daga cikin tabi'in, tabi'ut tabi'in, har an ka zuwa ga wajen waɗannan manyan malamai wanda zamanin Ibn Taymiyyah, Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah, sannan da wannan malami wanda shi almajirinsa ne mai suna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Musulunci ya amfana da waɗannan mutane sosai da sosai. Sannan aqida ta sunna, aqidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ainihin wato haɓaka ta dalilin waɗannan zaratan malamai. Huwa al-imam al-allama, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya babban malami ne masani, Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub Az-Zur'i Ad-Dimashqi al-ma'ruf bi Ibn al-Qayyim. Wato babban malami ne mai suna Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad, yana da laƙabi Shamsuddin, yana da alkunya Abu Abdullah, sannan sunan shi Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub Az-Zur'i Ad-Dimashqi al-ma'ruf bi Ibn al-Qayyim, wanda ya shahara an kai sanin shi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Walida rahimahullah sanata 91 wa 600. An aihi wannan babban malami hijira tana shekara 691 fi Dimashq, a cikin garin Dimashq ta ƙasar Sham. Wa nasha fi baiti ilmin wa salahi, ya tasa yayi rayuwarsa tun daga kurciya har ya san saurayi a cikin gida na ilimi da nagarta. Wa kana waliduhu qayyiman lil madrasati al-jawziyya, baban shi ya kasance shugaba ne, jagora ne na wannan makaranta mai suna al-jawziyya wadda take cikin ƙasar Dimashq. Fa nusiba ilaiha, shi yasa shi ma ake jingina shi zuwa gare ta, ana cewa shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. An gane ko? Talaqqa al-ilma an jam'in kaseer min al-ulama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya karɓi ilimi daga tarin taron tawagar malamai masu ɗimbin yawa. Wa kana abrazu shuyukhihi, mafi bayyanan malaman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akwai babban malamin nan Ahmad ibn Abdul Halim, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala al-Harrani. Wato wannan shi daga cikin mafi girman malaman da wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya karatu a wurin su, kuma babu ma kamar wannan malami a wurin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, domin ya fa'idanta da shi fa'ida mai tari yawa. Falazamahu, ya lazinci malam, wa ta'assara bi ilmihi, ya tasirantu da ilmin malam, wa manhajihi, ya bi tafarki da salo na rubuce-rubuce da da'awa ta babban malaminsa mai suna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Wa dafa anhu, ya ba da kariya sosai ga duk wanda ya so ya kai farmaki ko ya kai hari ga wannan babban malami. To wannan kaga yadda yayi Allah madaukakin sarki albarkaci karatunsa. Ya lazanci malaminsa shekara wajen 18 kafin shi haɗu da Ibn Taymiyyah. A can inda yake, a ƙasan da yake, a yankin da yake, shi babban shehi na, babban malami na, masani mai tarin ilimi. Amma tun daga ran da ya saƙawa makarantar Ibn Taymiyyah, ya ga yadda Allah ya albarkaci Ibn Taymiyyah da zurhin ilimi, da yalwar ilimi, da fahimta, da tataccen ilimi, da tataccen aqida. To tun daga ranar sai ce, to ni na shi kawo malanta. Sai ya zo zamna dirshan Yana kwankwaɗar karatu, yana fa'idantuwa da karatu. Inda malam zai tare suke tafiya. In zai balago, ɗan rakiyar malam ne. Kai, in malam ya yi wata magana, hukumomi sun kama shi, an ce a sa shi gidan kwaso, sai ce to a gama da shi, ta za su yi. Duk inda suke tare suke, yana bibiyansa. In malam ya yi fatawa, wasu yi raddi, wasu yi ta, to shi yake mai da martani, shi yake mai da martani, yake ba da kariya akan wannan da'awa. Kaga yadda Allah madaukakin sarki albarkace shi tarin ilimi, domin wannan yana nuna tawadu'unsa da rashin girman kansa. Domin wani yana da girman kai, cewa za shi yadda yake malami ma malami ne, dan mi zan lazance shi, dan mi zan zauna tare da shi yi karatu a wurinsa? To amma su magabata ba sa da girman kai, kuma suna bayar da falala ga mai ita. Allah madaukakin sarki idan ya fifita mutum a saman su, suna yarda su tsaya kuma su amfana da shi har duniya ta amfana da su. Ina wata an gane. Bara ibn al-Qayyim fi ulumin kathiratin. Bara'a Ibn al-Qayyim fi ulumin kasira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya bara'a, ya ƙware, yanci bara'a da ainu ba da alhamza ba, na nufin ƙwarewa. Ya ƙware a cikin ilmomi masu yawa. Min hada, daga cikin ilmomin da ya ƙware akwai at-tafsir, fassara ta al-Qur'ani, wal hadith, a fannin ilimin hadisi ma nan ma ba a bar shi baya ba, wal fiqh, a ɓangaren ilimin fiqh ma nan ma ba a bar shi baya ba, wa usuluhu, da usulul fiqh, wal aqidatu, da aqida ta sunna, was suluku, da tarbiyya, da tarbiyyantar da rayuwa, a nan ma ya kware, wa tibbun nabawi, a likitancin manzo Allah ma nan sai a ce mishi ma'in. Wa kana ma'a zalika abidan zahidan kathiran dhikr wal ibada. Tare da duk wannan ilimi da duk wannan ƙwarewa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mai yawan bautar Allah ne, mutum ne mai tsananin mai yawan ibada. In yana sallah zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya gama sallah. An ce yakan jima, a wani kace ka samu wajen wani minti 10 cikin ruku'u misali, a daga haka, sajada haka, haka yake jimawa a wajen tsayuwa, a wajen ruku'u, a wajen sajada ta, a wajen tasbihin sa da sauransu, babu garaji. Sannan ga yawan ambaton Allah, ga yawan zikiri. Tare da duk wannan yawan ibada da duk wannan yawan ambatan Allah, kuma Allah ya albarkaci rayuwar sun ka fa'idantar da ilimi mai yawa, sun ka yi aiki mai tari yawa a cikin wannan al'umma ta musulunci. Min ashhar mu'allafatihi, yana daga cikin mafi shaharar littattafan da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rubuta, wannan littafi da mun ka ambata a farko mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Sannan akwai I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Sannan akwai Adda'u wad-Dawa. Sannan akwai Miftahu Daris Sa'ada, Madarijus Salikin, da littafai masu ɗimbin yawa wanda malam bai kasa ba nan. Tuwfiya rahimahullahu lailatul khamis. Allah shi mishi rahama, ya rasu a ranar Alhamis, الثالث عشر من شهر رجب, 13 ga watan Rajab, sanata 751 wa 700, shekara ta 751. Wa dufina bi Dimashq, an binne shi a garin Dimashq. Wa taraka ilman nafi'an baqiya atharuhu ila al-yawm. Ya bar ilimi mai tari yawa, mai amfanarwa, wanda wannan ilimi wato athar ɗin shi ya wanzu har zuwa yau. Har yanzu ma ga littafin da ya rubuta nan gaba gare mu, za mu karanta yanzu insha Allah. To wannan yana daga cikin ɗan takaitaccen tarihin da za mu ba da na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yanzu za mu shiga littafi gadan gadan. Babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda muka ce muku, wannan littafi ya tsakuro shi ne daga wato littafin shi na Hadai Zadul Ma'ad ila Hadai Khairul Ibad. To shi na da ya kawo wajen wa'annan babuka sai yake cewa: wa qad ataina ala jumalin min hadihi sallallahu alaihi wa sallam fil maghazi was siyari wal bu'us was saraya war rasail wal kutubi allati kataba biha ila al muluki wa nawabihim. Yace wa qad lalle haqiqa ataina, mun zo da bayanai filla filla, ala jumalin, akan hadisai masu yawa, min hadihi sallallahu alaihi wasallam, daga shiriyarsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fil maghazi, inda ake bayani yaƙe-yaƙen annabi, Wasiyar da saraya da annabi yake aikawa, wal bu'usi, ko wasiyar da tarihin manzo Allah, wal bu'usi, da aike-aike da manzo Allah yake turawa gari gari domin da'awa, wasaraya, da komandodin da yake nadawa su jagoranci ƙananan rundunoni domin a ci ayyaki, war rasail, da letrukan da annabi yake rubutawa a kai su wancan gari, a kai su wancan gari domin isar da da'awa ta musulunci, wal kutubil lati kataba biha, da ainihin rubuce-rubucen da annabi yake sawa a yi, ilal muluki, ana kai masarakuna, wa nawabihim. Madalla da wayannan bayanai da mun ka ainihin gabatar da su. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa wa nahnu mu nutbi'u dhalika bi dhikri fusulin nafi'a, za mu biyo bayan wannan dogon karatu da mun kasha tare da ambatan fasaloli masu amfani, fi hadihi, a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi tibbil ladhi tatabbaba bihi, a cikin likitancin da manzon Allah yayi likitanci da shi, wa wasafahu li ghairihi, da magungunan da manzon Allah ya ainihin gai ga waninsa, wa nubayyinu ma fihi min al-hikma, kuma za mu bayani abin da ke cikin likitancin manzo Allah na hikima, allati ta'jizu uqulu akthar al-atibba, wanda likitancin manzo Allah ya gaji yadda hankulan mafi yawan likitoci an al-wusul ilaiha, hankalinsu bai iya kai zuwa ga wato likitancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa anna nisbata tibbihim ilaiha, kuma idan ka kwatanta likitancin likitoci zuwa ga likitancin manzo Allah, ka nisbata tibbil al-ajaiz ila tibbihi, kawai misalin likitancin tsofaffi ne in ya kwatanta shi ga likitancin ƙwararrun likitoci. Bi ma'ana, fifikon da ke tsakanin likitancin manzan Allah ga likitancin likitocin duniya kamar fifikon da ke tsakanin likitancin tsohi uwaye na gida da likitancin babban likita ƙwararre. Kaga yanzu a gida idan cikin kana ci sai a ce a baka ne, a ba shi kawwa. Idan kai na ci sai a ce a yi a darbe mishi kai. Kaga ai wannan likitanci ne, amma na gida. Ya za ku kwatanta shi da babban likita ƙwararre wanda idan mutum bai da lafiya ko shi na da wata matsala cikin ciki sai an mishi hashi? Za su iya maka shi gida? Za su iya sa na'urar su gano matsalarka? Ba su iya sa ba. To yadda likitancin tsohi na gida ya bambanta da likitancin likitocin duniya, to haka likitancin manzala ya yi ma likitancin likitocin duniya fintin kau, ko alama ba su da gani. Kaga likitancin likitoci na duniya yana da iyaka. Akwai rashin lafiya da ba su gano maganin shi ba ma. Akwai rashin lafiya masu yawa wanda kawai sai dai a baka kalma ko a baka shawarwari, a ce ka bar shi abinci kala kaza, kazancin kaza, ka kiyaye kaza, ka zayin kaza, dan rashin lafiya kashi haɓaka, ba wai da a warkar da shi ba. Amma a likitancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani ciwon da bai da magani, babu shi. Babu ciwon da bai da magani. Duk wani ciwon da ka san ana cewa bai da magani, to dan ba a zo likitancin annabi ba ne. Da za a zo likitancin manzo Allah za a samu maganin wannan ciwo. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. To ka je yadda likitancin manzo Allah yake. Malati fa naqulu wa billahi musta'an. Muna fada muna karawa da Allah muke neman taimako. Wa minhu nastamiddu al-hawla wal quwwa. Kuma gare shi muke dogara da dubaruwa da dubara da kuma ƙarfi. Bi ma'ana ba mu da ƙarfi, ba mu dubara, sai a wurin Allah subhanahu wataala ƙarfi da dubara suke. To sai ma da ya shiga bayanin ta almardu naw'an. Shi rashin lafiya kala biyu ne. Rashin lafiya gaba ɗayan shi kala biyu ne. Akwai mardul qulub, rashin lafiyar zakata. Kaga wannan rashin lafiya likitancin likitocin duniya ba su da maganin shi. Ba su da maganin shi. Domin idan mutum na fama da matsala ta rashin lafiya, misali ciyan hasada ya kama zuciya, za a je likita ne a samu magani. Ciyan munafuci ya kama zuciya, za a zo likita ne a samu magani. Ciyan shakka, ciyan kaza, duk wani ciwo wanda ke da alaƙa da zuciya amma ciwo na ma'ana, to likitancin zamani bai da maganin shi. Amma idan an zo likitancin manzan Allah, sai a maka ruwan ayoyi da ruwan hadisai da rubuce-rubucen malamai a faɗakar da kai, sai ka warke.
Kaga wannan ciwo na ɗaya ke. Sannan wa mardul abdan, da kuma rashin lafiyan gangan jiki. Ɗazuna mun ka ce rashin lafiyar zuciya, ba muna nufin rashin lafiyar tsoka zuciya ba, a ba tsoka zuciya ake nufi ba, ba buga zuciya ake nufi ba, ba yawon jinin da zuciya take ainihin rabawa ba ake nufi ba, a ba shi ake nufi ba. Idan zuciya, tsoka zuciya ba ta lafiya, to wannan ana riskar da shi zuwa ga likitancin gangan jiki. An fahimta? Kinan da an ce likitancin zuciya, abin ga rashin lafiyar zuciya, ana nufin rashin lafiya na ma'ana wanda bai da alaka da naman zuciya, bai da alaka da bugun gudun jini na zuciya. Rashin lafiya ne wanda yake ciki, wanda idan ba a warkar da shi ba, mutum zai halaka ne ranar tashar kiyama. Ina ta an gane ku? Duk da irin wani rashin lafiya ma yakan yi tasiri hatta ga tsoka zuciya, hatta ga tsoka zuciya yakan yi tasiri. Yanzu da za a ce misali zuciya tana, mutum ya samu hawan jini, buga zuciya, sai an ka bashi ɗan kinanni, an ka bashi sai shi dama. To sai gobe kuma rashin lafiya ya ƙara komowa, an ka bashi ya ji dama, jibi rashin lafiya ya ƙara komowa, an ka bashi ya ji dama. To in an ka fahimci cewa asalin wannan buga zuciya yana da alaƙa da cutar hasada, domin in mutum na hasada abin da Allah ya ba wani, yana sa buga zuciya. In an kai shi wajen wani babban malami, ya ja mishi ayoyin Qur'ani, ya ja mishi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fahimtar da shi illa hasada, sai ya gane, sai ya warke. To daga nan kuma ya bar samun wannan matsalar da za a kai shi likita, da yanzu ce ta samu lafiya. To wannan likitanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ina ta an fahimta. To shine yake cewa muna da mardul qulub, rashin lafiyar zuciya, bi ma'ana na cututtuka na ma'ana masu asali a cikin zuciya. Sannan wa mardul abdan, akwai rashin lafiyan gangar jiki. To wa huma mazkuran fil Qur'an, duk waɗannan rashin lafiyoyi an ambace su a cikin Alqur'ani. Allah ya ambaci rashin lafiya na zuciya, bi ma'ana na ma'ana na zuciya, da kuma rashin lafiya na gangar jiki. Duk Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin littafin sa mai suna Alqur'ani. Wa mardul qulubi naw'an, hatta shi kan shi rashin lafiyar zuciya kala biyu ne, kala biyu ne. Rashin lafiyar zuciya na ma'anan ma kala biyu ne. Akwai babba mafi haɗari, akwai madaidaici, shi ma shi da haɗari. Kaga muna da mardu shubhatin wa shakkin, wannan shine mafi haɗari, rashin lafiyar shubha da shakka. Shubha da shakka. Me rashin lafiyar shubha? Daga rashin lafiyar shubha ne mutum ke fada ma bid'a, bid'o'i, saba ma karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da shubha ake amfani, sai a kirkiro aiki, sabon aiki ne gashi kul, amma sai a ce ai Allah ya ce kaza. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Kace da fadlan Allah da rahamar Allah da wannan ayi murna, sai to a taru domin ayi bikin aihon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an kawo ma dalili da aya, amma wannan aya ba dalili ba ne. Bin manzo Allah bai fahimci haka nan ba, sahabbai ba su fahimci haka nan ba, magabata ba su fahimci haka nan ba, amma kuma ka doki ayar a matsayin dalili. To wannan ba dalili a sunan shi shakka, sunan shi shakka. Da shakka ne mutane suke bacewa su zama ɗan bid'a, su kirkiro sabin aƙidodi, su kirkiro sabin ayyuka. To rashin ne mai hadari. Ko in ce da shubha ne mutane suke bacewa, su kirkiro sabin ibadodi, sabin aƙidodi, sai zaman to ta ce an bid'a. Sannan wa shakkin, rashin lafiyar shakka kuma shi kuma shakka ce cikin imani. Ita ta sa mutane da yawa wasu sun ka zama kafirai. Wani sai ce kai babu Allah, saboda shi na shakka, shi akwai Allah ko babu, shi na shakka. Qur'anin nan ma shi na shakka, shin Qur'anin nan daga Allah yake ko ba daga Allah yake ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sai ka samu mutum shi na shakka game da shi, shin da gaske na Allah ya aiko shi ko Allah bai aiko shi ba? Kaga daga nan sai a zama kafiri. To kaga wannan rashin lafiya ne na zuciya mafi hadari, rashin lafiya na shubha da na ne da na shakka. Wannan ɗaya kenan, ku riƙe shi. Sai mardu shahawatin wa ghayyin, rashin lafiya na sha'awa da na ɓata, rashin lafiya na sha'awa da na karkata. Karkata shine mutum ya zamanto mujrimi, yana aikata Manya-manyan sabon Allah iri shi ya ji shi a gani. Bai da shubha, bai da shakka, amma yana bin sha'awar rayuwarsa. Za ka sami shi yana zaki manyan zunubai, yana aikata ko zinace-zinace, ko yana sata, ko yana shan giya. Kaga duk wannan sha'awa ce ta rayuwa, ko yana cin haramu, duk wannan ayyuka ne na sha'awar rayuwa. Sannan wa gayyin, da kuma gayya, wato shi na karkaciya, karkata. Kaga mutum yana yin wasu abubuwa waɗanda ko gulma, ko tsegumi, ko fashi da makami, ko wani abu da wanda ya zamanto wato akwai karkata a ciki, akwai rashin bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Duk da kuma zaka iya samun mutum da waɗanda rashin lahiyoyi ko sha na ahlus sunnansa, ga rashin lahiyar sha'awa, amma sha na ahlus sunnansa da kuma kyakkyawa aqidansa, sai dai sabo Allah da ya runguma yake aikatawa. Sai yasa an kace wannan na biyun yana da sauƙi bisa ga na farko, domin na farko yayi hadari, ga shubha sai a bace. Da shubha ne wasu suka ce babu sallah. Allah ya ce aqimis salata, a tsaye da sallah. Suka ce kenan an ce a barka ma gaba. Wasu suka ce a'a, me ya sallah? Shine Qur'ani. Qur'ani shine sai da an ce aqimis salat, ana nufin ka tsaya ma Qur'ani. Ina sun ka samu wannan? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance ga mai imani littafi na abin kayyade wa lokaci. To shine kina ya ce aqimis sala, kina aqimil kitab, sai da littafi. Su ba su ma sallah, dan sallah littafi ta kawai kenan. Da an ce aqimus salat, ana nufin ku tsaya ma littafin Qur'ani kawai, ku hada da komai. To wannan ba shubha ce ba? Shubha ce da ita kuma ake bacewa. An gane ku? Shakka kuma kahiran duniya da masu yin ridda da shakka suke bacewa, suke hita daga cikin ainihin musulunci. Amma rashin lafiya na sha'awa da kuma karkacewa, wannan za ka samu masu aƙida kyakkyawa ma suna fama da shi. Mutum ga aƙida, amma kuma ya biye ma sha'awar rayuwarsa. An gane ku? Akwai haɗari ga mutum ya zama yana aikata kaba'ira, amma haɗarin bai kai haɗarin shubuha ba, kuma bai kai haɗarin mi ba, shakka ba. Malati wa kilahuma fil Qur'an, duk wayannan ɓangarorin rashin lafiya na zuciya Allah ya ambace su cikin Qur'ani. Qala ta'ala fi marad shubha, Allah madaukin sarki ya faɗa dangane da rashin lafiya na shubha, ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zakatansu akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya musu ƙarin wani rashin lafiya. To wannan rashin lafiya ba ana nufin rashin lafiya na ciwon kai ba, ko ciwon ciki, ko ciwon ƙafa, ko ciwon bai, ko ciwo mai kama ganga jiki. A ana nufin rashin lafiya na munafuci. Munafuci, munafuci shine shakka gaskiyar addinin musulunci, shakkar ana tashi ran tashi alkiyama, shine asalin munafuci, wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kenan babban munafuci yake magana a nan. Babban munafuci rashin lafiya ne na shakka da shubha, wanda duk mutumin da ya mutu da wannan rashin lafiya ya mutu kafiri. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masala. Kuma Allah ya saukar da wannan bayani ne filla filla saboda waɗanda cikin zukatansu akwai rashin lafiya su ce, wal kafirun, da ƴan uwansu kafirai su ce, ma za arada Allah bi hadha masalan, mi Allah yake nufi da irin wannan misali? Yanzu wannan misali ne da Allah ya bugawa? Ai bai kamata a ce Allah kamar Allah shi buga irin wannan misali ba. Kaga suna shakka kenan, suna ƙoƙarin su karyata ni alqur'ani. Allah ta fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha masala, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Na'ana nihim alladhina asabahum marad an-nifaq, marad ash-shubha wash-shakk. Ana nuna wa'anda rashin lahiya shubha da shakka ya same su. To sai mala ya ci gaba da kawo mana ayoyin da suke tabbatar da wa'annan rashin lafiya da ya ambata na zuciya, duk Allah ya ambace su a cikin Qur'ani. Yace Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa fi haqqi man du'a ila tahkimil qur'ani was sunnah fa aba wa a'rada, a cikin haƙƙin wanda an ka ce ka taho zuwa ga hukuncin Qur'ani da hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake juya baya. Duk mutumin da aka ce ka zo ma hukuncin Allah, ka zo ma hukuncin manzo Allah, ya ce ya ki ya juya baya, wannan yana nuna cewa bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma yana da shakka game da gaskiyar Alqur'ani, yana da shakka game da gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan munafiki ne, ba musulmi ne ba, ko da ya ce shi musulmi ne. Allah ya ce wa iza du'a ila Allah wa rasuli, yayin da an ka kira su zuwa ga, wa iza du'u ila Allah wa rasuli, yayin da an ka kira su zuwa ga Allah da manzansa, li yahkuma bainahum, domin Allah da Annabi su hukunci tsakanin su, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wani yanki daga cikin su suna kawar da kai, suna bijirewa, ba sa son biyar Allah, ba sa son biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iyakul lahumul haqq ya'tu ilayhi muz'inin, idan kuma su suke da gaskiya, sai shi masu zo wajen Qur'ani, shi masu zo wajen sunnan manzo Allah, suna masu mika waya, dan sun san za a musu adalci, za a ba su hakkin da wato yake nasu. Amma idan ba su da gaskiya, ba su zo ba, su kawar da kai, sun ki yarda da Allah, sun ki yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a fi qulubihim maradun, shin rashin lafiya ne yake cikin zukatansu, amir tabu, ko kuma shakka suke yi ne, am yakhafuna ay yakhifa Allah alaihim, ko suna ganin Allah zai zalunci ne akan su, wa rasuluhu, da manzansa za su ainihin wato karkace su zalunci. Bal ulaika humul zalimun. Allah ce bari dai, ba wani zaluncin da Allah zai ba wani karkacewa da Allah madaukakin sarki zai ci wajen hukunci. Bari dai su wayannan mutane mutane ne azzalumai, bi ma'ana munafikai. Malaka fa haza mardu shubahat wa shukuk. Wayannan ayoyi suna bayani game da rashin lafiya na shubuhohi da kuma rashin lafiya na shakkoki. Mardu shahawat, ɓangare na biyu na rashin lafiya zuciya, akwai rashin lafiya na sha'awa da karkacewa. Rashin lafiyar sha'awa da karkacewa gashi inda Allah ya ambace shi, inda yake cewa ya nisa annabi. Mala ya ce wa amma mardu shahawat fa qala ta'ala, amma rashin lafiyar sha'awa Allah madaukin sarki ya ce ya nisa annabi, ya ku matan manzan Allah, lastunna ka ahadin minan nisa, buku zama kamar ɗaya daga cikin mata ba na duniya, na sauran mutanen da ba annabi ba, in ittaqaytunna, musamman idan kuka kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce musu mi fala takhda'na bil qawli, ku daina lankwasa murya, ku daina mirda murya, kuna tausasa ta ga mutane. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, sai wanda cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya ya sa tsammanin ko kuna son shi ne, ko za ku ba shi dama ne ya aikata abin da bai kamata ba. Kaga wannan rashin lafiya ne na sha'awa. Idan mutum ya samu wannan rashin lafiya, ya ga hakan mace tana biyawa, shedan zai dinga riya ma mutum wasu abubuwa iri. Za ga mutum ya zama to gashi ne, kamar yadda mai alfiya ya ta misali yake cewa ya ru'una manfutin, mata suna zama masu kyau ga idanun mutumin da aka fitananne. Shi fitananne wanda ya samu rashin lafiya ta sha'awa, kowace kalan mace tana birge shi, bancin matarsa ita ɗaya ce ba ta birge shi. Da matarsa za ta yi shiga wata kala wadda ba zai gane ta ba, za ta birge shi. Da zarar ya gane matarsa ta kusa ce kai ke ta ma shi, sai ya ji ba ta birge shi ba. Eh mana, amma duk yadda mace ta kai ga muni, mai rashin lafiya na sha'awa iya ganta sai ga abin da ya birge shi game da ita. Mata kala-kala duk zai bambanta su daga halittansu, tsawonsu, gajartansu, ƙibansu, ramansu, ƙwarinsu, baƙinsu, duk yadda da suke ne, shi ya san kala-kala yadda zai dinga bambanta su domin su birge shi. Da matan za ta yi wata shiga, ta yi gari, ta yi salon da bai saba ganin ƙarshe ba, da nesa za ta birge shi. Tana kawo wa iya ganta, komi kyawun ta kuma zai ga ba ta birge shi ba, domin matar shi. Kaga wannan rashin lafiya ne na sha'awa, Allah madaukin sarki ya kare. To malai ce fa haza mardu shahawati zina, wannan shine rashin lafiyar sha'awa ta alfasha, wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Sai al-mardul abdan, mardul abdan, rashin lafiya na gangar jiki, Shi ma Allah ya yi magana game da shi. A wace aya za mu samu? A Suratul Nur, aya ta ainihin 61, Allah na cewa: "Laisa alal a'ma harajun", babu laifi akan makaho. Kaga makanta wani da rashin lafiya ne na jiki ne, gabar idanuwa ce take samun matsala, sai mutum ya zama bai gani. Wala alal a'raji harajun, haka ma babu matsala, babu laifi ga gurgu. Wane ne gurgu? Rashin lafiya ne, gurgunta rashin lafiya ne ta gangar jiki, shine samun matsala ga kawahuwa. Wala alal marid harajun, haka ma wanda yake can kwance bai da lafiya, shi ma babu laifi a kansa dan bai tafi wajen yaƙi ba. Shi ma kaga rashin lafiyar da zai kwantar da mutum rashin lafiya ne na gangar jiki. Wa zakara mardal badani fil hajji was sawmi, Allah ya ambaci rashin lafiya na gangar jiki inda yake bayanin aikin hajji, was sawmi, da inda yake bayanin azumi, wal wudu'i, da inda yake bayanin alwalla, lisirrin badi'in, saboda wani sirri mai ƙayatarwa, yubayyinu laka, da zai ƙara bayyana maka azmatul Qur'an, girma da mahimmancin littafin Allah Alqur'ani. Domin Alqur'ani ya damu da kowane ɓangare abin da zai amfani ɗan adam. Wal istighna'a bihi liman fahimahu wa aqalahu an siwa, da wadatuwar duk mutumin da ya fahimci Qur'ani, ya hankalci Qur'ani, to zai wadatu da wani abu wanda ba Qur'ani ba. Idan Allah ya baka dama ka iya karanta Qur'ani, ka san ma'anar Qur'ani, ka fahimci Qur'ani, ka hankalci Qur'ani, to ba za ka buƙatu ba zuwa ga wani littafi in bancin Qur'ani. Cikin riko da Alqur'ani akwai gamsuwa kuma akwai isuwa daga dukkanin sauran ilimomi. Wannan ba suna kore ka je ka nemo wasu ilmomi ba mai, amma dai idan Allah ya baka Alqur'ani, ka fahimce shi, ka san sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya baka ilimin da kusan in ba mutum ya samu irin ilimin ka ba, to duk ilimin da mutum ya samu bai kai gare ka ba. Anna qawaid tibb al-abdan salasa. Mala ya ce wa zalika, da wannan ayoyi ne mun ka gane, da wayannan ayoyi sun zo cikin Qur'ani, tun daga ayar farko da mun ka karanta har zuwa wannan aya, tun daga ayar farko da mun karanta ta Suratul Baqara aya ta 10, da Suratul Muddathir aya ta 31, da Suratul Nur aya ta 48 zuwa ta 50, da Suratul Ahzab aya ta 32, da Suratul Nur aya ta 61, da Suratul Baqara aya ta 100 da ainihin 84, da Suratul Baqara aya ta 186, da Suratul Nisa aya ta 43. Da wannan ne mun ka gane cewa ashe wato shi likitanci yana da ainihin ƙa'idodi guda uku, ƙa'idodi guda uku da ya kamata a kiyaye su. Duk mutumin da ke so ya zama likita, musamman a tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kiyaye wayannan ƙa'idodi guda uku. Ƙa'idar farko shine hifzus siha, kiyaye kiwon lafiya. Kiwon lafiya bi ma'ana duk abincin da zaka ce ƙara ma lafiya, sai ka kula da shi. Duk abincin da zaka ce cutar da kai, sai ka nisance shi. Duk baccin da zaka yi ka ƙara samun lafiya da natsuwa, sai ka yi. Ƙarancin bacci, sai ka nisanci ƙarancin bacci. Yawan bacci, sai ka nisance shi, domin zai iya cutar da gangar jikinka. Har adadin ruwan da ya kamata ka kula ka zan sha domin ka ƙara samun lafiya, sai ka kula. Adadin motsin da za ka dinga yi ga jikinka domin jikinka ya ƙara samun lafiya, sai ka kula. To kaga wannan ɓangaren farko kenan, wanda ya ƙunshi kiwon lafiya da mi da rigakafi. Sannan walhimyatu anil mu'zi, ba da kariya dangane da dukkanin abin da zai iya cutar da kai. Kaga na farko, ka kula da dukkanin abin da zai ƙara ma lafiya, sai ka dinga yi. In na ci ne ka ci, in na sha ne ka sha, in adadin bacci ne ka yi, in na gajiya ne ka kiyaye. Duk abin da zai ƙara ma lafiya, sai ka kiyaye shi. Na biyu kuma, ba da kariya dangane dukkanin abin da zai iya cutar da kai, nisanta duk abin da zai iya cutar da kai. Ga wani abinci nan an sa yaji kila da yawa, ka tabbatar da in ka ci da yawa zai sa ka wata matsala. Ga wani abinci nan, wani nau'in abinci ne wanda ka tabbatar da in ka ci da yawa ga iya cutarwa zai sa maka, sai ka kiyaye. Ina wata an fahimta ko?
Kenan ka gana an samu himiya anil aza anil mu'zi, abu na biyu kenan. Sannan na uku, wal istifragul mawadil fasida, da ƙoƙarin karkade da tudar da madodi masu iya cutar da jikin mutum. Ta ɓangaren ne kulawa da lokutanka da kake kewayawa kai bayan gari, kila ba a riƙe shi don wani uzuri. Idan ka ji kana buƙatar ka shiga dush, sai ka je ka shiga. Haka ɓangaren abin da ya shafi tsari, da zaran ka fara jin tsari ya taru cikin maranka, to kada ka ce bari in bari har lokaci kaza, sai ka ƙoƙari ka zubar da shi. Da zaran ka samu buguwa, jininka ya samu matsala, har ya tafi yayi baki ga wuri, sai ka je ka samu wanzami shi maka hijama misali, ko ka tai likita a sai da za a yi a fitar da wannan. Da zarar sha'awa ta taru gare ka, ƙwayoyin halitta sun taru gare ka, kana ma magidaci kuma mai aure, sai ka nemi iyalinka. Da zarar kuma irin wannan matsala ta same ka, kana a matsayin wanda bai da aure, kana gauro, sai ka bi shawarar da manzo Allah ya bayar, shine ta rage cin abin da zai sha ma wannan yawan sha'awa da kuma yawan yin azumi, domin Allah madaukakin sarki ya warkar da kai. Ina wata fahimta, kaga wa'annan shine yana daga cikin kulawa da fitar da dukkanin mawad wanda ya zamanto ya lalace a cikin gaggar jikinka. Fa zakara subhanahu hadhihi al-usula, Allah madaukakin sarki ya ambaci wa'annan tushe al-thalatha guda uku, fi hadhihi al-mawadi' al-thalatha, a wa'annan wurare guda uku da za mu gani. Qala fi ayati as-sawmi, Allah ya faɗa cikin ayar ta zo tana bayani game da azumi. Allah ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance marashi lafiya ne a cikin ku, aw ala safarin, ko shina halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to kada yayi azumi, ya ainihin sha, sai ya rama wannan azumi a cikin wasu kwanuka na daban. Wannan me yasa Allah ya hana marashi lafiya azumi? Saboda ana ƙoƙarin kiyaye mai lafiyansa. Kila yin azumi zai ja mishi cutuwa, to sai an ka hana shi yin azumi domin kashe cutu, kar rashin lafiyan shi ya karu, kai ya haifar masa wata matsalar da ƙarin akan ɗoriya akan matsalar da yake fama da ita. An fahimta? Haka wanda yake cikin halin balaguro, yana halin tafiya, sai an ka ce kada ya azumi, domin na farko sanda yake wannan tafiya, yake wannan balaguro, jikinsa yana motsawa. Idan ya ci abinci da sauri zai ji yunwa, domin jikin shi na buƙatar abinci da yawa. Ina ta fahimta? Idan kuma yana jin yunwa bai ci abinci ba, to jikin shi na tsotsayar reserve ɗin abincin da ke cikin jikin shi ne. An gane ko? Zai dinga samun rauni ga jikinsa, domin yana tsotsayar kitsen da yake tattare cikin jikinsa, yana tsotsayar duk wani sukarin da ke tattare cikin jikinsa, wanda idan bai kula ba ya ci gaba da wannan tafiya bai samu abin da ya sa da bakinsa ba, zai iya kai inda ma zai iya haɗuwa ko shi halaka. To saboda kulawa da wannan sai aka cika shi azumi, saboda shi azumi kaga tun daga keto alfijir har zuwa faɗuwar rana, wanda abincin da kake buƙatuwa ka ci a halin tafiya ya fi yawa bisa abincin da kake buƙatuwa ka ci a halin zaman gida, saboda wahalar da kake sha. To kuma sai an ka sai kuma ka kai azumi, kaga ashe matsalar za ta ƙara ƙaruwa har ya kai mutum ya halaka. To shi yasa sai Allah ya ce kada ya azumi. Wannan yana fa'idantar da matsala ta farko, ko in ce ƙa'ida ta farko ko tushe na farko, shine hifzus siha, kiyaye lafiyar mutane gaba ɗaya kenan. Malati fa abaha al-fitra, sai Allah ya halatta a ci abinci lil maridi, ga marashi lafiya, li uzri al marad, saboda uzurin rashin lafiya, walil musafiri, kuma Allah ya halatta cin abinci ko da lokacin azumi ne ga matafiyi, talaban li hifz sihhatihi, domin neman kiyaye lafiyansa, wa quwwatihi, da ƙarfin jikinsa, li alla yuzhiba as-sawm, domin kada azumi ya tafiyar da wannan lafiyar jiki, fi safari, a cikin tafiya, lishtima'i shiddatil haraka, saboda haduwar tsananin yawan motsawa da matafi yake yi, wa ma yujibuhu min at-tahlil, da abin da kuma wato jikin shi yake tsotsaya domin ya samu ƙarfi, wa adamil gizai, sannan ga rashin abinci, allazi yukhlifu ma tahallala, wanda zai maye gurbin abin da jiki yake tsotsayewa, fatahuru alquwa, sai ƙarfi ya tafi, wata da'ufu, sai jiki ya zamanto yayi rauni. To saboda gudun haka, Fa abaha lil musafir al fitra, sai Allah madaukin sarki ya halatta matafiyi ya ci abinci, hifzan li sihhatihi, domin kiyaye lafiyansa, wa quwwatihi, da ƙarfin jikinsa, amma ya da'ifuha, dan kada ya kai kansa zuwa ga abin da zai iya raunatar masa da ƙarfin jikinsa da kuma lafiyansa. Ina jin daidai ne ya kamata mu dakata. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah madaukin sarki ya mamulada. Kuskuren da mun kai kuma, Allah madaukin sarki shi yayi muna. Subhanaka allahumma bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.